Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 4 ga Satumban 2009, 'yan tada ƙayar bayan Niger Delta suka kammala miƙa makamansu ga gwamnatin tarayya a ƙarƙashin tsarin yafiya na shugaba Umaru Musa Yar'adua. Government Oweizide Ekpemupolo, wanda aka fi sani da Tompolo, shi ne jagora na ƙarshe da ya miƙa wuya ga gwamnatin tarayya. Tompolo ya miƙa rokoki da bindigogi masu sarrafa kansu da bama-bamai ga ministan tsaro Godwin Abbe a sansaninsa da ke Oporoza a jihar Delta. Dubunnan mutane ne suka taru wurin bikin miƙa makaman, cikinsu kuwa har da sarakunan gargajiya da shugabannin addini. Tun cikin shekarar 2003 dai, 'yan tada ƙayar baya suka hana zaman lafiya a yankin Niger Delta. Daga yankin ne dai Najeriya ke samun kaso mafi tsoka na arzikin man fetur da ta dogara da shi. Sai dai 'yan tada ƙayar bayan sun ce ba su gani a ƙasa ba. Wato dai wasu yankunan ake rayawa, su kuma ana hallaka su. Domin kuwa haƙar man fetur ɗin na gurɓata muhalli da kashe gonaki da kifayen cikin ruwa. Hakan ta sa 'yan bindigar suka shiga kashe-kashe, garkuwa da mutane musamman Turawa masu haƙar fetur, da lalata na'urorin kamfanonin man fetur da kuma fito na fito da jami'an tsaro. Hakan ya jawo wa Najeriya asarar aƙalla dala biliyan 1 a kowane wata, a cewar Babban Bankin Ƙasa. Bayan da 'Yar'adua ya hau mulki a shekarar 2009, sai ya fito da tsarin tabbatar da zaman lafiya ta hanyar yafe wa waɗanda suka yi saranda tare da inganta rayuwarsu. Yafiyar ta share musu duk wani zargi ko tuhuma tare da share tabon duk wani hukunci da aka taɓa yi musu. Shirin ya haɗa da karɓe makamai, tarwatsa rundunoni, farfaɗo da tattalin arziki da kuma dawo da 'yan tada ƙayar bayan cikin al'umma. Kuma an samu nasara sosai, domin kuwa kimanin 'yan tada ƙayar baya 30,000 ne suka miƙa wa gwamnati makamansu. Sakamakon shirin an samu damar ci gaba da haƙar man fetur a yankin Niger Delta, har ta kai Najeriya na iya samar da gangan man fetur miliyan 2.2 miliyan a kullum, saɓanin zamanin tada ƙayar bayan da ba a samun fiye da gangar mai 700,000 a kullum. Baki ɗaya waɗanda suke sarandar sun samu tallafin karatu tare da horo kan sana'o'in dogaro da kai. Sama da 1,000 daga cikinsu an tura su karatu a jami'o'in ƙasashen waje. Aƙalla 13 daga cikinsu sai da suka kai matakin digirin PhD. Mafi yawansu sun karanci ɓangarorin da suka shafi harkar man fetur kuma sun samu ayyuka a kamfanoni. Sai dai bayan da damar samun aiki ta toshe, sai aka koma horar da su sana'o'i tare da ba su jari a lokacin yayewa. Bayan mutuwar shugaba Umaru 'Yar'adua, magajinsa Goodluck Jonathan ya ci gaba da aiwatar da shirin. Shi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗora a kan harsashin da 'Yar'adua ya aza. Sai a watan Satumban 2022 ne shugaba Buhari ya ba da umarnin a fara aikin kawo ƙarshen wannan shirin nan da watan Mayun shekara ta 2023. Babban dalilin da ya kawo ƙarshen shirin shi ne naira biliyan 5 da ake kashe masa a kowane wata ta yi wa gwamnatin tarayya nauyi. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi